أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم القائل: من صام رمضان فلم يرفس ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. وعلى آله وأصحابه وأصحاره وأنصاره وأشيائه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraro, godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala mara iyaka akan ni'imominsa da yake bamu ya ƙara mana. Mun roƙe shi ya sake gama fuskokinmu da alkhairi, gashi a fili ya karɓa ya ba mu daman ɗora wannan darasi akan inda muka tsaya a wannan wata mai daraja, a wannan wata mai albarka, a wannan wata mai tarin falala, a waɗannan kwanaki mafiya tsada na ƙarshen watan Ramadana. Sai ga abubuwa suna ta tasowa, kaman a ce sai da watan ya zo ne ma za ka ga abubuwa suka fuskanto waɗanda suke nuna cewa yi maza maza ka ɗiba, yi maza maza ka tara, yi maza maza ka samu don kada ya ƙare. Tun farkon watan jama'a Allah yake cewa annabi ya gaya mana an rufe wuta, an buɗe aljanna, an raba rahama, an yi gafara. To ga ƙarshe ya zo yanzu za a tattara mutane ne da yawa waɗanda da sun cancanci shiga wuta a tura su aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi na Imam Muslim yake cewa izan watan Ramadana ya zo tun daren farko Allah yake ɗiban mutum 600,000 ya ‘yanta su waɗanda da sun cancanci shiga wuta ya maida su aljanna. Dare na biyu in ya zo sai a ninka wannan 600,000 biyu, kamar misali ka ce za a ninka shi ya kai wato 1,200,000 kenan. Dare na uku sai a samu wannan adadin a kuma ninka shi har zuwa daren Ramadana na ƙarshe. Idan an zo abin da aka yi tun daga na farko shi Allah zai ninka har na ƙarshe ya ɗebi mutanen duk ya zuba a cikin rahamarsa na aljanna. Har wani sahabi yayi santi da ya ji annabi ya faɗi wannan, ya ce ya Rasulullahi, in an yi haka ashe babu shauran ɗan wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce komai ba. Ma'ana kenan dai a gane Allah da ya kira kansa wasi'ul maghfira ɗin nan, to fa ya cika alkawarinsa, yana da yalwar rahama. To jama'ar musulmi, kai kuma ka yi ƙoƙari a cikin waɗannan kwanaki na ƙarshe ka cika alkawarin Allah mana, ka yi ƙoƙari ka kiyaye mana, kar ka saba masa, ka yi ƙoƙari mana ka nuna masa kai ma bawa ne mai godiya, ka yawaita aikin alherin da da ka san kana yi a cikin Ramadana ko da babu yawa, ka ƙara yanzu ka yi shi da yawa. Gashi yanzu Ramadana ya zo ƙarshe, ga abubuwa da jama'a ke da buƙata na gudumawa waɗanda kai ka sani waɗansu marayu ne, za su ga 'ya'yan masu uba ana yi musu kayan sallah. Kai kana da hali, taimaka ka yi wa maƙotanka mana, marayun maƙotanka nan yi musu kayan sallah ranar alkiyama ka fito da farin ciki na cewa ka faranta wa maraya. Akwai zaurawa da mata waɗanda ba sa da miji kuma sun kiyaye kansu, ba sa lalata, ba sa fita.
Ka sani mijinsu mutuwa ya yi ko auren ne ya mutu, taimake su mana a nan unguwarku, ba wai sai ka je wani wuri ba, akwai su. Dan uwa, taimake su ka ga alherin da Allah zai yi maka a cikin rayuwanka, a wannan Ramadananka, a alherorin da zaka samu a cikin arzikinka, a kasuwancinka, a aikinka na gwamnati, a nomanka, a nemanka, a kiwonka, ka ga irin haɓakawan da Allah zai yi maka na ka tausaya wa waɗanda suke buƙatan gudumawa a musamman waɗannan kwanaki na ƙarshe. Yau yanzu wani maraya bayi da tunanin da ya wuce inda babana yana nan nima da ya yi min kayan sallah. Wani maraya yana nan gyatuman ta yi masa kayan sallah, tunaninsa da babana yana nan da ya saya min takalmi ko da ya saya min hula. Kai wani an ma saya masa takalmin, an saya masa hula, tunaninsa da babana yana nan yanzu da ya saya min gogul ni ma in sa irin yadda shauran yara suke sawa. To don Allah yi ƙoƙari ka faranta masa, ka yi wannan abin. Ta yaya za ka yi wurin taimakawa wanda ke kula da shi? Ka kawo wani abin hasafi ka bayar, ka ce wannan do Allah na marayun nan ne, a saya musu abin da aka san suna buƙata. Duk abin da fa 'ya'yanka ke zuwa suna gaya maka, baba saya min kaza, baba ba ni kaza, baba yi min kaza, maraya yana nan a gefe, shi babu uban da zai gaya masa. Kuma gobe kaɗan ko jibi kai ma 'ya'yan naka sun zamo marayu. Jama'a, mu yunkura a cikin waɗannan kwanaki na ƙarshe mu waiwaya kan marayu waɗanda Allah ya sa iyayensu suka riga mu, inda za suka je ɗin nan mu ma za mu je, mu faranta musu a wannan Ramadanan, mu ga abin da Allah zai yi mana. Alƙawarin Allah gaskiya ne, ya ce dukkan mutumin da ya suturtar da musulmi shi ma Allah zai masa sutura ranan da kowa yake tsirara. Alƙawarin Allah gaskiya ne, ya ce annabi ya gaya mana cewa da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mai taimakon marayu ka hatai ne, haka annabi ya yi da hannunsa, kaman wannan yatsa da wannan. A wani riwaya haka yayi da hannunsa, kaman wannan yatsa da wannan iri ɗaya. Ma'ana kenan ka zamo kafilul yatimi, ka zamo mai taimakon maraya, ka zamo mai taimakon maraya, ka zamo mai kyautatawa maraya, ka zamo mai daɗaɗawa maraya a cikin irin wannan lokaci. Ko da irin watan nan da muke yi jama'a, na waɗanda muke sayan saniya mu yanka za a yi abincin sallah, ga marayu a kusa da mu fa suna jira, iyayensu ba su nan, iyayensu sun tafi inda mu ma za mu je. Do Allah ka sayi wani kashi ka aika gidan marayun nan. Do Allah kai mai kasawan ka ɗau wani kashi ka bayar a kai wa marayun nan. Wallahi in muka yi haka Allah zai yi farin ciki da mu, kuma mun yi ajiya ne wanda mu ma ranan da ba ma nan Allah zai kula da marayunmu kamar yadda muka kula da marayun bayinmu, wato waɗanda suka riga mu. Don haka jama'ar musulmi, Allah yana gayyatar mu mu kyautatawa waɗanda ba su da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, wallahu yuhibbu ighasatan lahafani. Allah yana son taimakon waɗanda suke raunana a koyaushe kenan fa jama'a, balle a watan Ramadana. A kowace Ramadana kenan fa jama'a, balle a ƙarshen Ramadana. Ramadana in ya zo ƙarshe, yadda ka san Bahaushe yake wata karin magana tasa cewa wai in ganga ta kusa fashewa ta fi zaƙi, to haka fa Ramadanan in ya zo ƙarshe ya fi lada, Ramadana in ya zo ƙarshe ya fi falala, Ramadana in ya zo ƙarshe ya fi gafara, Ramadana in ya zo ƙarshe an fi rahama, Ramadana in ya zo ƙarshe yakan tafi ne da zunuban mutane gaba ɗaya. Zaka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana faɗi cewa wannan wata na Ramadana duk wanda ya azumce shi ba tare da ya yi kwarkwasa a ciki ba, ma'anan kwarkwasa shine wa'insu maganganu ko ayyuka waɗanda suke na sha'awa amma ba su kai ga karya azumi ba, sai dai sun karya ruhin azumin, bai kuma yi fasikanci ɗin ba, ma'ana kenan abin da aka hana, bai yi jahilci ba, ma'ana bai yi ta surutan banza ko ya yi faɗace-faɗace da mutane ko ƙazafi waɗanda ba karya azumin suka yi ba amma sun karya ruhin azumin. Duk waɗanda ya kuɓuta daga waɗannan aibobi, annabi ya ce zai fita Ramadana ne kamar jinjirin da aka haifa yau, wato bayi da wani zunubi a kansa, bayi da wani laifi a kansa. Kuma don haka sai kaga ana ta sabin ɗinki, ana ta shiri za a tafi masallacin idi. Malamai na shiri, suna rawani, suna sa a baya, za a tafi masallacin idi. Maza da mata kowa yana kwalliya, yana wanka, za a tafi masallacin idi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kwaɗaitar da abin da za a yi. Hanyar da za a tafi idi, annabi ya koyar da ga yadda ake zuwa. Hanyar da za a dawo, annabi ya koyar da ga yadda za a dawo. Abin da za a yi a wurin, annabi ya koyar da ga yadda ake yi. Sallar da za a yi a wurin, annabi ya koyar da ga yadda ake yi. Kai har wurin fita mutane da za su je masallacin idi, annabi sai da ya ce a fita har da mata masu haila.
Mata masu haila da aka hana su shiga masallaci ba, to amma an yadda su je musallal idi, su koma gefe suna kabbarori da mutane suke yi lokacin tafiya da lokacin dawowa. Dama Allah ya ce wali tukmilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. To sai dai kuma kafin a tafi, darasinmu na gaba zai zo ne akan maganan ibadan zakatul fitri da kuma shi siffan sallan idin, da kuma jawo hankalin hukuma su yi haƙuri, su daidaita, su taimaka, su bar bayin Allah mu yi idi, a yi sallan idi, a yi farin ciki. Ko da an hana hawan doki ko an hana wasu ruguntsumi, amma dai sallan idi shi ma yana da falala, yana da fa'ida. Kamar yadda muka ta jawo hankalinsu akan su yi haƙuri, su bari a riƙa yin sallan juma'a. Alhamdulillah, gwamnatoci da yawa na jihohi da yawa sun ji wannan faɗakarwa, sun ji wannan kira. Kai wasu gwamnatocin ma aikowa suka yi, aka zo aka ji menene fatawan da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗa a kai, suka je suka ɗabbaka a jihansu. Don haka ana yin juma'o'i a jihansu, ana yin salloli a jihansu. To ga sallan idi yana zuwa, do Allah kada korona ta kori idi. A'a, Allah ya sa yadda azumi muke fatan ya kori korona, to Allah ya sa idi ma ya kori korona. A yi sallan idi, ba a hana idi ba. Jama'a, sallan idi sallah ne na farin ciki, sallan idi rana ne na farin ciki, amma fa annabi ya hana sabon Allah rannan. Kamar yadda Allah ya hana sabo kowane rana, haka ranan idi. Kai na ranan idi kan ma annabi sai da ya yi wa idi wato razanarwa a kai. Abin da ya faɗa a hadisi: man asallaha yawmal idi fa ka'annama asahu yawmal wa'id. Jarumta da rasar kunyan mutumin da ya je ya saba wa Allah ranar idi, wato yana ganin an sha wahala, an takura, an matsu, an ɗaure shaidanu, don haka wata guda bai yi sabo ba. Ranar idi saboda ya saya wa budurwansa a shoben sallah, ko saboda ya yi wani kaza na hidiman sallah, ko ya yi kaza, sai ya je ya ɗauki wannan daman ya saba wa Allah da wani abu daga cikin halittansa a ranar idi. Annabi ya ce laifinsa girmansa kamar wanda ya saba wa Allah a filin alkiyama, kaman wanda ya saba wa Allah, ga wuta ga aljanna yana gani, amma ya ce shi ba ruwansa, ya je ya saba wa Allah da irin wannan saban da aka yi ranar idi. Don haka mu kiyaye jama'a. Da yawa mutane na yin munanan ayyuka ranar idi, wai ai baki ya buɗe, wai ai azumi ya ƙare, wai Ramadana ya tafi, na haka yanzu kaman kullum. Annabi ya hana sabon Allah kullum, ya kuma hana sabo ranar idi, ya tsoratar ma kada a saba wa Allah ranar idi. Kamar yadda na faɗa a baya, wurin tafiya a tafi a hanya na daban, wurin dawowa a dawo a hanya na daban. Kamar yaya? Shine ka tafi ta wata hanya, ka dawo ta wata hanya. Kissan wannan tafiyan ya faru ne, in ji malamai, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da shi. Akwai labarin da waɗansu suke bayarwa wanda bai tabbata ba, cewa wai annabi ya tafi sallan idi ta wani hanya, zai dawo sai matan Abu Lahabi ta sanya kaya a wata hanya, sai ya canza. Wannan labari ba gaskiya ba ne. Dalili, ai matar Abu Lahabi an batta a Makka, ba a ruwaito ta musulunta ba, ba a ruwaito kuma ta je ta garin Madina ba. Saboda haka kenan babu wannan magana na cewa ta yi abin da aka hana a wannan wurin. Babu daman cewa ta je ranar idi ta sa wani kaya a filin idi. A'a, ba haka aka yi ba. Abin da ya faru a idi shine annabi ne ya koyar da wannan karantarwa na cewa a tafi ta wata hanya daban, a dawo ta wata hanya daban. Wai me yake karantarwa haka? Malamai suke cewa shine ka fito ta hanyar cewa da ka yi laifi a kafin zuwan Ramadana, yanzu ga ka ka dawo daga Ramadana lafiya kalau, baka da wani laifi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya sa mu yi wannan azumi lafiya, mu kare shi lafiya, mu yi sallah lafiya, mu yi idi lafiya, mu samu abubuwan da ake samu a cikin wannan wata na Ramadana, musamman kwanakin ƙarshe. A kwanakin ƙarshe ibadu ana son su yawaita, a kwanakin ƙarshe ana son kusantan Allah ya yawaita, a kwanakin ƙarshe ana son yawan alherin mutum ya ƙaru, a taimakawa waɗanda ba su da shi, musamman marayu jama'a, musamman marayu. Fara tun daga yau kafin kwanakin su ƙare, tambaya wasu marayun da ke cikin zumuntarka, ko marayun da ke unguwarka, ko marayun da in Allah ya ma hali za ka iya ɗaukar nauyin su, ka san su ko baka san su ba. Taimaka musu da abincin sallah, taimaka musu da kayan sallah, taimaka musu da abin da zai faranta musu rai. Abinci ne, nama ne, riga ne, tufa ne, takalmi ne, hula ne, agogo ne, abin ido ne, duk abin da ka san zai faranta wa 'ya'yanka, to faranta wa 'ya'yan marayunka.
Allah kuma ya karɓa mana. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya saka waɗanda suke ɗaukar nauyin wannan shiri da alheri, Allah ya saka wa shi mai gidan talabijin ɗin da alheri, Allah ya ɗora dukkan karayansa, Allah ya ƙarfafi arzikinsa. Duk waɗanda suke kallo da mu da masu gabatarwa, duk Allah ya tara mu cikin alherorin wannan wata. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya yaye matsalolinmu, Allah ya yaye damuwanmu, Allah ya biya dukkan bukatunmu. Duk sana'o'in da muke yi, Allah ya sa albarka a ciki. ‘Ya'yanmu da almajiranmu da masoyanmu, duk Allah ya sa albarka a rayuwarmu. Allah ya sa mu gama lafiya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.